نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Yau Asabat 15 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin kitabun tafsir a cikin Sahih Bukhari. Za mu tashi tafsirin surat Hal Ataka Hadithul Ghashiya. Hal Ataka Hadithul Ghashiya. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة هل أتاك حديث الغاشية. وقال ابن عباس: عاملة ناصبة، النصارى. وقال مجاهد: عين آنية بلغ إناها وهان شربها، حميم آن بلغ إناه، لا تسمع فيها لاغية شتما. ويقال الضريع نبت يقال له الشبرق، يسميه أهل الحجاز الضريع إذا يبس، وهو صم بمستطير بمسلط ويقرأ. وقال ابن عباس: إيابهم مرجعهم. Wannan su ne kalmomin da Imam Bukhari ya tsanto su a cikin Hal Ataka Hadisul Ghashiya, amma bai kawo wani hadisi ba saboda bai da riwaya da ta cika sharaɗinsa a cikin surar. Ita Hal Ataka Hadisul Ghashiya yar Makka ne, sura ce Makkiya, tana da ayoyi 26, ayoyi 26. In an ce alghashiya ana nufin kiyama. Hal ataka hadisul ghashiya, labarin alkiyama bai zo maka ba, shine ghashiya. Kenan sura ce da ke magana akan tashin alkiyama, wadda ɗabi'ar da yawa yawa daga cikin surorin nan na ƙasa suna magana ne akan alkiyama, tashin alkiyama. Allah samu ji asa na gafar samun ya fi mana kurakuran mu. Ibn Abbas ke cewa a ciki Allah ya ce amilatun nasiba. Allah yana magana ne akan wata al'umma, ita ce Nasara, amilatun nasiba, ga aiki ga gajiya na banza, shine amilatun nasiba tasla naran hamiya. An sha aiki na banza, aikin duniya, ga gajiya a tattare su, kuma za su shiga wuta. Kenan wannan yana nuna cewa 'yan wuta ne, da Yahudawa ma gaba ɗaya. Imam Sa'alabi ya ƙara ya ce hadda rahbaniyawa, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Sun sha aiki da sunan ibada, su rahbaniyawa kenan, a suka ta kawo abubuwa addini a cikin addini wanda ba addini ba ne, shine ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Babu ne da Allah ya ce su yi ba, suka kirkira, shi yasa suka zamanto amilatun nasiba. Duk aikin da mutum yayi a musulunci idan bai karɓa ba, Allah bai karɓa ba, sai a ce amilatun nasibatun a cikin wuta. Wasu suka ce ‘yan wuta ne, a za a gansu a wuta suna ta wahala, kamar kaga dabba an ɗaura mata wani abu tana jansa, ta hau dutse ta gangaro, wajen hawa wahala, wajen gangarowa kayan yana tarin jayanta. To akwai 'yan wuta da za ka gansu a haka a cikin wuta suna ta fama, amilatun nasiba. Allah kiyaye.
To sai ya ce ainin aniya. Ainin aniya ana magana akan wato kamar ido ne na ruwa wanda ya kai, ido na ruwa wanda ya kai, shi sai ce balaga inaha lokacinsa, wahana shirwa lokacin shansa yayi. Hamimin an shi ya kawo mana ƙarin bayani ne da aka ce hamimin an, wato in an ce an abin da lokacinsa yayi. Hana yanzu kamar ana cewa hana waqtus sala, lokacin sallah yayi. La tasma'u fiha lagiya, a cikin aljanna ba a jin zagi, shine ya ce shatman, ba a zagi a aljanna. A duniya ne ake zagi, ai zagi sai rai ya ɓaci ake yin sa, sai an shiga damuwa ko ana so a ɓata wani ko a aibanta wani. To a cikin aljanna ba a ji kuma ba a yi, a duniya ne ake yi, amma a lahira a'a. Akwai kalmar addariya. Addari tsiro ne, nabtun mai kaya, shine ake ce da shi shuburk a wani sunan da ake ambatansa. Yace tasmiyatu ahli al-hijazi ad-dari idha yabisa wa huwa sam. Idan ya bushe, in itacen ya bushe, mutanen Hijaz suna cewa da shi dari kuma guba ne. To za a rinka shayar da su wannan ruwan guba ko wannan ɗan itace mai guba a cikin wutar jahannama, Allah kiyaye mu. Sai bi musaitir. Musaitir saidara ake nufi, shine ya ce sallata bi musallit. Bi musaitir ko da sadun, bi musai sai, ko da sinun, bi musai sai, shine bi sadi wasin. Inna ilaina iyabahum, kalmar iyabahum marji. Allah ya ce makomar mutane tana gare mu bayan sun mutu. Duk wanda ya mutu to zai dawo gare mu. Allah ka ba mu zuwa sa'a. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu wal fajr. Wa qala Mujahid al witr Allahu irama dhati al imad al qadima wal imadu ahlun amudin la yuqimuna. Sawt azab alladhi uzibu bihi aklan lamma as-sayfu jamman al-kasiru. Wa qala Mujahid kullu shay'in khalaqahu fa huwa ash-shafa, as-sama'u ash-shafa wal witru Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala ghayruhu sawt azab kalimatun taquluha al-arabu likulli naw'in min al-adhabi yadkhulu fihi as-sawtu labil mirsad ilayhi al-masir تحاضون تحافظون وتهدون تأمرون بإطعامه. المطمئنة المصدقة بالثواب. وقال الحسن يا أيتها النفس إذا أراد الله عز وجل قبضها اطمأنت إلى الله واطمأن الله إليها ورضيت عن الله ورضي الله عنها، فأمر بقبض روحها وأدخلها الله الجنة وجعله من عباده الصالحين. وقال غيره جابوا الصخر بالواد نقبوا من جيب القميص كان قطع له جيب يجوب الفلاة يقطعها لما لممته أجمع أتيته على آخره. سورة الفجر سورة مكة، سورة مكة تنادى آيوي 29. والفجر وليال عشر تنادى آyoyi 29.
Imam Mujahid ya ce a ciki Allah ya ce wa shaf wal watr. Al watr din ana nufin Allah ne, don Allah shine ƙwaya ɗaya tabaraka wa ta'ala, bai da kishiya, bai da aboki, al-munfaridu bil uluhiyyati, wanda shi ya kadaita da a yi masa bauta shi shi kadai. In an ce iramadatul imad ana nufin alqadima, abin da yake da daɗe, ana nufin adanil ula ne, ada da Allah ya faɗa adanil ula, ana nufin abin da yake da daɗe. Iramadatul imad sifar su ne ahlu amud, mutane ne waɗanda suna da haimomi, haima haima ko haima haima haima, shine iramadatul imad. Allah ya sifanta su da iramadatul imad. Me yasa aka ce masu haimomi ne? Ba sa zama wuri ɗaya, ballantana ma su yi gida na zama. Su zama suke kawai, da sun zauna kamar 'yan cirani ne, da sun zauna sai su tashi tafi, da sun zauna sai su tashi tafi. Shi yasa ya ce la yuqimuna, mutane ne sayyara, ba sa zama a gari guda ɗaya. Yawwa, duk inda suka samu ruwa to nan za su zauna, in babu ruwa yana ƙarewa sai su bar gurin su nemi wani guri. Su adawa kenan, suna tafiya inda yake da ciyawa saboda inda za su sa dabbobin su ci, in sun gama kuma sai su ƙara gaba. Haka irin mazatil imad ana nufin mutane ne waɗanda suke suna da hemomi, ba sa yin ginin gida su zauna, suna yawo ne a duniya, ba masu zama ne wuri guda ba. Sifar su ce Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani. Wasu suka ce suna da gari ne sunansa Iram, suna da gari ne sunansa Iram Zatul Imad, gari mai hemomi wanda an abin nan an gina shi, amma hemar ta zinari ne da azurfa. Abin da ake kwabawa a yi ginin, a yi hema ɗin da kuma yashin da ake mis ake yin ginin da lu'ulu'i ne da jauhari da kuma ƙasar miski suke ɗebowa. Mutane ne mawadata, suna kuma alfahari da wadatar da suke da shi. Duk kaga wannan wata wadata ce da Allah tabaraka ta'ala ya wata al'ummar da yanzu ba su samu irin wannan wadatar ba. Akwai wani wanda ya isa ya zo ya gina gari na zinari? Ai mutum bai isa ba, mutum bai isa ba. Wani lokacin suna yawo ka gansu a Sham, wani lokacin ka gansu a Yaman da sauransu. To amma wannan maganar na suna gina gidaje da hemomi da zinari da azurfa, turbaya ta miski, duk yana cikin khurafat, maganganun da ba Alƙur'ani ya faɗe su ba kuma ba hadisi ya goyi bayan su ba. Malaman tarihi dai da Isra'iliyat suna kawowa. Kawai dai irin mazatil imad mutane ne waɗanda suke ba sa zama a wuri guda, suna yin hema hema ne. In sun zo gari kawai su ɗan yi 'yan bukkokinsu, sun gama abin da za su yi su ƙara gaba. Wannan kenan. Sai sauta azab. Kalmar sauta azab, abin da ake musu azaba da shi kenan. Yawwa, shine ya ce allazina uzibu bihi, abin da ake musu azaba da shi. Shi yasa ake cewa tsumagiya saut, saut, itini sautan, ba ni tsumagiya saut, saboda ana duka da ita, shine aka ce sauta azab. Duk abin da kake amfani da shi ka azabtar da mutum ana ce da shi sauta azab.
Abin da yake azabtarwa, abin da ake duka, abin da ake bugu da shi. Idan wannan abun kana azabtar da mutum da shi, ana ce da shi sauta azab. Shi kalmar akalan lamma shi kuma takwabi ne ake nufi, asaifu. Sai jamman, yuhibbuna almala hubban jamma, suna son dukiya mai yawa, alkasir, suna son hada dukiya. Yuhibbuna jam'al mali, jam'al mali shine jamma. Shi shaf wal watr, abin da ake nufi rantsuwa ne Allah ya cewa kowane abu da ka sani Allah, kullu shay'in khalaqahu fa huwa shaf, duk abin da Allah ya halicce shi to yana da dan uwa. Yace as-sama'u shafa, kaga sama shafa'i ne, me shafa'in sa? Ƙasa, sama da ƙasa. Kaga dare, rana, kaga namiji, kaga mace, komi ko ruwa akwai na mace akwai na namiji, ko iska, duk abin da Allah ya halicce shi shafa'i ne. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Sai dai kawai idan iliminka bai kai ba, to wai shine ake rantsewa da Ubangiji, ake girman Allah da yake da ilimin da komai ya halicce shi kala biyu. To shi kuma shine wuturin, komai shafa'i, shi kuma wuturi shi kaɗai. Wa shafa wal wutr, ya halicci komai guda biyu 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 biyu, gabar yamma, kudu arewa, sama ƙasa, namiji mace, kaza zakara, giwa akwai namiji akwai na mace, kiyashi akwai namiji akwai na mace, akuya ɗan akuya, tinkiya rago, saniya bijimi, komi da ka sani. Sai dai wani abun ka gan shi wataƙila ilimin ka bai iya bambance ma wanne namiji wanne na mace. Yanzu kamar ruwa kaga ba za ka iya bambance, amma masu bincike za su iya bambancewa. Kawai washaf wal watr wal laili idha yasr. Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da dare lokacin da yake tafiya, zuwa yake ya je dawo. Yanzu ɗazu mun yi dare, ɗazu muna cikinsa duk gari shiru, kowa ya koma gida. Waje annan laila libasa. To dare yana tafiya, ya tafi, sai kuma rana ta zo, ta tafi ta dawo, ta tafi ta dawo. Waje annan nahara ma'asha, rana a fita a nema, da daddare a kwanta a huta. Hatta itatuwa da daddare sukuni suke, sai su huta. Yanzu cikin ganye da kuke gani na bishiyoyi, in dare yayi akwai wanda sai su rufe, yamma tana yi sai su fara rufewa. Mana su ma waje Allah nahara ma'asha ɗinsu, da rana ake fafata, amma in dare yayi libasa, jikinka kawai sai nuna ma dare yayi, sai kana a dare yayi, dare yayi, sai gobe. Wannan da arne da musulmi dole sai yayi wa Allah da'a nan. An gane? Duk wani abin da zaka yi shi da daddare ba da rana ba, sai dai ka kirkirar wa kanka, ka tilasta wa kanka ka yi shi. Amma dare wajen hutu ne. Wannan kaɗai yana nuna samuwar Allah. Kuma akwai abin da dole ma gangan jikinka, akwai abin da dole ma gangan jikinka yana yin sa. Ka gane? Kawai tawa'iyya, kawai kana yi wa Allah da'a akan wani abu, kuma baka isa ka ƙi ba. Yanzu misalin wani arne ya ce ni ba zan huta ba da daddare saboda ai Allah ne ya kawo hutu, ko da bai yarda da Allah ba. Irin yan atheist wanda ba su yarda ma akwai ma Allah ba.
Sai ce ni ba zan yi ba, tunda kun ce Allah ne ya sa ai, to ni ba zan yi ba. Dole sai ka yi, dole sai ka yi. To Allah yakan yi halittan abubuwa da yawa da yake nuna ɗan adam wanda hankalinsa da tunaninsa, a hankali da tunani ya kamata ya bashi cewa akwai wani mahaliccin da ya kamata ko ya zama dole ya bauta masa saboda ko zai tambaye shi. Kuma duk waɗannan hidindimu da ake maka, idan a duniya ne aka maka wata hidima, kai kaga kana biya. In a duniya ne an maka hidima, ai kana biya ko? Tayyib. To wannan hidimar da Allah yake maka, ka biya ne? Shine cika bauta masa. Na kawo maka dare, na kawo maka rana, na baka iska baka biya ba, na kawo maka haske baka biya ba, na baka lafiya wani na bashi da ciwo baka biya ba, na buɗa maka hanyar samu da cinka da shanka baka biya ba, na baka hankali wani kuma na bashi mahaukaci, ka biya ne da aka mai da kai mai hankali? Wani za ga ya fi ka lafiya, ya fi ka ƙarfi, amma kuma ka fi shi hankali, shi kuma mahaukaci aka bashi, kai kuma an baka mai lafiya, to ka biya ne? To shine aka ce kai sallah da safe da asuba, ka yi da rana azahar, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi isha'i, ka yi karatun ƙur'ani. Kuma abun mamaki na Ubangiji, kuma idan kai kuma sai baka lada. Shi fa ya maka wancan hidindimin ba biya kai ba, to kai kuma idan ka zo yi, kai kuma sai baka lada. Kuma ya ta kwaɗaitar maka, ya ta kwaɗaitar maka, kayi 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 kayi, saboda ka samu kusanci da shi, ka samu imani, kuma ka samu lada. To amma duk da haka ɗan adam sai ya kauce. Yanzu malam, ko mutum ne yake maka hidima, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, ai kai mai da'a ko? Ai ka masa ladabi, ka masa biyayya. To me yasa Allah zai maka kai ba za ka yi mai ba? Jikin naka da kake son hutu, ka ƙi sallah, ka ƙi karatun Ƙur'ani, ka ƙi ibada, ka ƙi kaza, to ba shine baka lafiyar jikin ba? Ina ce jikin naka da kake son ka samu hutu a kansa, ba Allah ne baka ba? In ya ƙwace fa? Yanzu gashi kana ta rayuwar kana zirga-zirga, ka tashi ka je gida ka dawo, ka je kasuwa ka dawo, ka je gurin mu'amala ka dawo, ka je wuri kaza ka je ka dawo. Wani kuma ɗan uwanka kashe shi aka yi, Allah sai ya kashe shi, ya ce ka mutu, ba za ka ci gaba da duniyan ba. Kuma ya mutum ya tafi lahiran ya je ba daɗi. Kurin ya tarar da kansa a dole kawai ya ji shi a kiyama. Kai kuma ga ka kana da daman ka je masallaci, kai nafila, kai karatun ƙur'ani, kai zikiri, kai sadaka, kai istighfari, ka samu hanyar da za ka samu ƙarin lada. Wani kuma an datse masa rayuwar tasa, an hana shi ya ci gaba, kuma ya tafi ba a sa'a ba. To kai yanzu wannan jinkirin da Ubangiji ya maka, ya baka lafiya, ya baka ilimi, ya baka tunani, ba za ka gode Allah ka bi shi ba? Ai ta rikici da kai akan bin Allah, kana ga an matsanta maka. To wanda yake cikin kabari shi me zai ce? Shi ma ya ce an matsanta masa ko yaya? A nan duniya ne yanzu kake da daman ka nemi abin da zaka gina lahira. Da zarar ka faɗi ka mutu, zancen ka ya ƙare. In khairan fa khairan, wa in sharran fa sharra. To duka ku rinka gane irin waɗannan abubuwa. Allah yana buga mana misalai da za mu iya ɗauka mu daɗa kusanci gare shi. Amma rabo ne, rabo ne wanda Allah ya yi masa, sai ka ga yana son Allah, ka ga yana son Allah.
Wanda kuma Allah bai rubuta masa ba, sai kaga ana ta jan sai so Allah, amma bai zai so shi ba. To shi kuma Allah ya rubuta mai wahala kenan. Allah ka ba mu imani. Wannan kenan. Labil mirsad, in an ce mirsad, inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata. Haisu Ibn Abbas ya ce bi haisu yasma'a wa yara. Inna rabbaka labil mirsad, yana kallon ka, yana jin kuma da abin da kake yi. Akan ce mirsad yarsudu amala bani adama la yafutuhu shay'un minha. Ubangiji shine yake dakon fako aikin ɗan adam. Ka ji fa, inna rabbaka labil mirsadi, Ubangijinka yana madakata, yana mafaka, yana kallon duk aikin da kake aikatawa, ba abin da yake kubuce masa. Daidai da kyafta ido sai a rubuta. Fat idanka da zaka kyafta sai an rubuta akan me ka kyafta shi. Inna rabbaka labil mirsad. Za a ce da kai in ka je kiyama, ɗauki littafinka da hannunka, abinda aka rubuta ma ɗauki kai ta karantawa da hannunka, kai ta karantawa, kai ta karantawa, ka riƙe, na yi kaza, na yi kaza, duk abin alheri ka faɗa, kuma duk abin sharri ma da kai sai ka faɗa. Akwai wannan fa da zai zo, ni ma zan yi, kai ma fa za ka yi. Wani aikin ka ji kunyar ka faɗa, amma dole bakinka sai ya faɗa. Shi ma bakin abin da ya faɗa a duniyan sai ya kame mai tashi. Mutum yana gamawa sai a ce to ka yi wa kanka hisabi, kuma ka ba wa kanka makin ina za ka. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka yau, a yau dai ka isa kai wa kanka lissafi. Kamar yaro ne ka ce mai ai ka girma, ai ka san meye mai kyau, ka san abin da yake baya da kyau. To jama'a, akwai wannan lokacin yana tafe, kowanne a cikinmu wallahi sai ya yi wa kansa hisabi. La ilaha illallah. Tahadduna, tuhafizuna wa tahudduna, ko kace tuhafizuna kiyayewa, ko kuma kuna zaburarwa. Ta'muruna bi ta'amihi, an umarce ku da ciyar da miskinai. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, zargi ne Allah yake yi. Kuna zaune a duniya ba kwa ciyar da miskini, ko kuma ba kwa ce a ciyar da miskini. Shi miskini matsalarsa rashin taimakon ciyar da shi, ƙin ciyar da shi kai a karan kanka ka ƙi ka ci da miskini laifi, sannan kuma ka ƙi ka ce a taimake shi ma laifi ne. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. A kiyama 'yan wuta za su ce ba ma sallah, na mutum sha wuta, ma salakakum fi saqar. Mala'iku ne za su suna wa 'yan wuta tambaya ta tozarci, a wulaƙanta su suna shan wuta, ku kuma ya kawo ku cikin wuta?
Mala'iku sun zo wuce, ma salakakum fi saqar, me ya kawo ku cikin wuta? Ita ce saƙara. Qalu, ka ce eh wallahi laifin mu lam nakum minal musallin, ba ma sallah. To kaga wannan ya ishe ka, ba sai an ja maka doguwar aya ba. Duk wanda baya sallah wuta zai shiga. Lam naku minal musallin, ba ma sallah. Laifi na biyu, wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskini. A nan kuma sai ce wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa zaburarwa a ciyar da miskini. Ana nuna mana rayuwa ba ta yiwuwa sai da taimakon wani, tunda Allah da ya zo ya raba sai ba wancan yana da shi, wancan bai da shi. Me yasa? In ya ga dama zai sa kowa ya samu, amma rayuwar ba za ta yi daɗi ba idan kowa ya samu. In kowa yana da shi to ya wani zai je wani aiki? Ban sani ko kuna ganewa. In kowa an bashi yana da shi, ah to kana da shi, me za ka fita ka nemi kuɗi? Babu hikima a ciki. To Allah da tsarinsa sai ba wani, ya bashi abin da zai ba wa wani ya masa aiki, shi kuma wancan sai Allah ya bashi ƙarfin da zai aikin. Shi ma kuma mai bayarwan wani abunsa ya bayar ya samu kuɗin. Haka ne, idan ya yi ilimi da iliminsa ne ya samu babban matsayi, ba sai da ya yi wahala ya yi ilimi ya nemo ba. Shi ma ai bashi ake yi. Kowane mai kuɗin ma ai bashi ake yi. Duk kuɗin mutum ba haida wani babban mai kuɗi ne, to ƙera kuɗin yake a gidansa, wani abu yake bayarwa sai ake bashi kuɗin. Kina kaga rabon Allah daidai ne. Babban ɗan kasuwa ne, babban attajiri ne, a ba shi ma sai da ya ɗauki kayan sai ya ba wa mutane suka siya sannan ya samu kuɗin ba. Wani talaka ne, bai da kuɗi, eh amma kuma ai Allah ya ba shi lafiyar da zai je ya aiki, ya ba da ƙarfinsa a ba shi abin da zai ci. Idan ka tsaya ka nutsu za ka ga rabon da Allah ya yi ba zalunci ya yi ba. To akwai wanda kuma gajiyayyu ne, shine miskinai da fakirai da matafiya mabukata da wanda suka ci bashi ya yi musu yawa, ya fi ƙarfin nauyin da yake kansu, ya fi ƙarfin su yi wani aiki su iya biya wa kansu. To sai aka ce ku kwaɗaitar wajen ciyar da su da taimakonsu. Da yara ƙanana gajiyayyu, ba su da hankali, ba su da ilimi, ba su da ƙarfi, shekarunsu bai kai ba, dole a taimake su. Da mata su kuma Allah ya jarabe su suna zaman gida, su kuma suna hidima, to su ma sai a taimaka musu. Kaga su ma sun ba da wani sabis, sun ba da wata hidima, an ce su ma a ba su. To laifi ne mutum ya ƙi ya ciyar da wani, ya ƙi ya ba da taimako wa wani, za kuma a zarge ka. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, al-mutma'inna al-musaddiqatu bis-sawab. Ya ke wannan rai da kika gaskata lada da ake bayarwa a kiyama, shine al-mutma'inna. وقال الحسن ya ce ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, cikin fassarar idza arada Allahu azza wa jalla qabdaha itma'annat ila Allah wa itma'anna Allahu ilaiha. Wata rai ce da idan Allah ya yi nufin zai karɓe ta, sai ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali zuwa ga Allah, shi ma kuma Allah ya nutsu da wannan rai, ya gamsu da ita. Ma'ana akwai wanda Allah yake masa baiwa malam, idan ya zo Allah zai ɗauki ransa sai koma ga Allah, komai nasa sai a ce wani ai wani kafin ya mutu ya yi ta aikin alheri, Ya juya gaba ɗaya kamar ba shi ba. Wani mai kaza mai kaza, yana ta aikin alheri. To lokacin da ya fuskanci ubangijin nan, shi kuma ubangiji shi ma ya fuskance shi. Shine ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Koma zuwa ga ubangijinki, mutuwa ta zo. Koma zuwa ga Allah, Allah ya yarda da ke. Ita wannan rai ke ma kin yarda da Allah. Shine al-mutma'inna. Ta samu itmi'inani a wajen Allah, Allah ya samu itmi'inani da ita. Sannan ta koma ga Allah, ta yarda da Allah, Allah ya yarda da ita. Ya rabbi ka ba mu wannan rayuwa ya aminci. Wani kuma yana komawa ga Allah ne cikin fushin Allah. Allah yana fushi da shi, Allah baya son sa, saboda ya keta dokar Allah, ya yi ba daidai ba. To sai ya koma a cikin Allah yana fushi da shi a haka ɗin. To dacewar mutum shine ba ni sunan shi, Allah ya taimake shi rayuwa, Allah ya yarda da shi. Wa radiyat anillahi wa radiyallahu anha. Al-Hasan al-Basri ya ce rai ne da Allah ya yarda da ita, ta yarda da Allah. Radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Fa amara bi qabdi ruhiha, Allah ya umarci mala'iku ya ce ku ɗauko mun ran wannan bawa. Wa adkhalaha aljanna, kuma Allah ya ce a sa ta a cikin aljanna. Wa ja'alahu min ibadi salihin, kuma za a rubuta wannan rai ko wannan bawa ya zama cikin bayin Allah salihai na ƙwarai, min ibadihi as-salihin. Shine wai kullum malam in ka zo yin tahiyya, wannan hannu kana kaɗawa kullum sai ka ce min ibadihi salihin, kullum a tahiyya. Wai dan Allah yana so wata ran dai at least ka dace ka shiga cikin bayin Allah nan salihai na ƙwarai. Duk salihi, duk bawan da ya zama salihi dan aljanna ne. Ya rab waj'alna min ibadika salihin. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Amincin Allah ya tabbata gare mu da kuma bayin Allah salihai na ƙwarai. Amincin Allah ya tabbata gare mu da kuma bayin Allah salihai na gari na ƙwarai. Sai kuma alladhina jabu sakhra bil wad, jabu as-sakhra bil wad, wanda suke tono as-sakhar dutse, suna yin tono min jaybil qamis, kamar yadda ake cewa aljihun riga. Qata'a lahu jayb, kaga ai rami ne aka yanka. Akan ce ya jubul fala yaqta'uha, wannan duk aluga ne. Ya jubul fala yaqta'uha lamma wa ta'kuluna turasa aklan lamma, daga laumu ne, zargi. Lamamtuhu, ina zarginsa, kuna ci ci na zargi. Ko kuma ka ce lamamtuhu ajma'a ataitu ala akhirih, na zuwa abu ƙarshe har ƙarshensa. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bi hadha albalad. Wa qala Mujahid bi hadha albalad Makkata. Laysa alayka ma ala an-nasi fihi min al-ithmi wa walidin wa ma walada, Adam wa ma walada. Sai lubada kasira, Annajidaini alkhair wa sharru, masghabatun maja'a, matrabatun as-saqitu bit-turabi, falaqtahama al-aqaba falam yaktahim al-aqabata min fi ad-dunya. Thumma fassara al-aqaba faqala wa ma adraka ma al-aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba fi kabadin fi shiddatin. La uqsimu bi yawmil qiyamati, ita ma yar Makka ce, Makkiya ce. La uqsimu bi yawmil qiyama, ayoyinta ayoyi 20 ne daidai. La uqsim din kalmar rantsuwa ne, ya alqasam rantsuwa ne Ubangiji tabaraka ta'ala bi hadal balad Makka. Albalad ana nufin Makka. Allah ya ambaci Makka da balad. Wa anta hillun bi hadal baladi, kana cikin garin, garin ina? Garin Makka. Aka ce ai laysa alayka ma ala nasi fihi min al-ithmi. Allah ya keɓance kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya halatta maka abubuwa wanda bai halatta wasu ba, li jalalati sha'anika, saboda girman sha'aninka da matsayinka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce an halatta mun maka lam tahilla li ahadin qabli wala tahillu li ahadin ba'di. An halatta mini irin halatta wanda ba a taɓa yi wani ba kuma ba za a taɓa yi wani ba bayan ni. Yayin da Allah ya ambaci rantsuwa da Makka, ya nuna girman Makka ɗin, kasancewa Makka harami ce, guri ne mai alfarma. Kuma yayi wa Allah, yayi wa Annabi alƙawarin ya zauna a Makka ɗin, wa anta hillun bi hadha albalad, gari mai alfarma kuma mun ajiye ka. Shi yasa har duniya ta tashi dole Makka tana da alfarma. Me yasa? Saboda ana aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda a nan Annabi ya rayu. Shi yasa duk inda musulmi yake a duniya ko ina ne yana sha'awar ya ga ya je Makka, saboda la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad. Ga gari mai girma, ga kuma rayuwar Annabi a cikinta, a nan aka haife shi, a nan ya yi rayuwarsa ta yarinta, a nan ya tashi, a nan ya girma, a nan Allah ya saukan masa da Alƙur'ani. Kaga Makka tana da alfarma a gare mu, dole mu sota mu so kuma al'ummar da suke rayuwa a wannan wuri. A nan Annabi ya yaƙi, ya buɗe Makka, Allah ya bashi makullin Makka a hannunsa, ya buɗe ta da Islam. Wa walidin wa ma walada. Wa walid ana nufin walid, ana nufin Adamu. Wa walid wa ma walada da kuma sauran annabawa. To annabi Adam ai shine ya haifi duk sauran annabawa ko? Duk wani ɗan adam ma gaba ɗaya ba ɗan adam ake cewa ba. Su annabawan ai mutane ne. Da haka Allah ya rantse da wannan halitta da ya yi tabaraka wa ta'ala, Adam wa ma walada, da bayan Allah salihai da annabawa cikin zuriyarsa. To amma banda kafiri, duk da cewa kafiri shi ma zuriyar Annabi Adamu ne, amma a kafiri bai da wannan alfarmar da za a ambace shi a nan. Kafiri bai da wata alfarmar da za a Allah zai rantsuwa da shi, bai isa ba. Wasu kuma suka ce wa walidin wa ma walada, ana nufin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu ne. Wa walidin, walidin shi Annabi Ibrahim, wa ma walada Annabi Muhammadu. Don Annabi Muhammadu zuri'arsa, nasabarsa tana tikewa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Sai libada, libada bidammin, akan ce lubada, lubada da yawan ba'un fataha luba, ana cewa kuma liba, libada, kaman gurfa da guraf, libad da libad, ana nufin kasiran, abu mai yawa. A larabci akan ce talabbada shay'u, ana nufin kasura shay wa jama'a, abin da ya haɗu ya yawaita, shine libada. Sai annajidain, a cikin sura akwai annajidain. Menene annajidain? Ana nufin alkhair wa shar. Annajidani ad-dariqani alwadihani, fassara ta biyu. Akan fassara annajidaini ko annajidani hanyoyi guda biyu waɗanda suka fito fili ƙarara. Asalin annajid, in an ce annajid ana nufin almakanul murtafi', wurin da yake tudu ne, shine annajid a larabci. Wurin da yake kan tudu shine annajid, almakanu almurtafi'. In mun ce annajidai ne hanyoyi guda biyu, Allah yana nufin kai dan adam ba mu nuna maka hanya guda biyu, wata alheri da ta sharri, ba mu nuna maka alheri da sharri ba. Sai kalmar masgaba ana nufin yunwa. Fi yawmin dhi masghabatin, kiyama rana ce mai yunwa. As-sabghu a larabci ana nufin aljuwa, yunwa. Sai matrabatin, as-saqit fi turab, daga turab ne matraba, turab, abin da ya faɗi a ƙasa ana ce da shi matraba. To akan ce kuma wanda bayi da gidan zama shi ma mataraba, kullum a zaune yake a ƙasa, faɗaɗɗe ne, bayi da wurin zama, bayi da mazauni, talauci ya sa ko wurin zama bai da shi, shi ma ana ce da shi mataraba. Falaqtahama al-aqaba, ay falam yaqtahim al-aqaba fi dunya, bai kutsa wajen ‘yan tabawa ba. Sai ya fassara al'aqaba ɗin, wa ma adraka mal aqaba, menene al'aqaba? Shine allati yaktamihimuha kenan. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. ‘Yan tabawa aikin alheri ne, ka ciyar da mutum a ranar da ake cikin yunwa. Yawmin dhi masghaba, yawmin maja'a. Wannan yake nuna mana cewa ashe ɗan adam yana buƙatar a ciyar da shi, kuma ɗan adam yana iya zama a cikin yunwa, kamar yadda dabba ma tana cikin yunwa. Sannan kuma wannan yana nuna mana za fa a ji yunwa, to kuma sai an nemo abin da za a ci. Za a ji yunwa, to a je a nemo abin da za a ci. A yi hamlul mashakka, a shiga wahala don a je a nemi abin da za a ci. Ahlaktu malan lubada, ka gani lubada, libada, kaga can ya ce libada, nan ya ce lubada, ana nufin na kashe kuɗi. Fi kabid ko fi kabadin, fi kabadin, fi shiddatin, cikin kunci.
Wahala. Bismillahir rahmanir rahim. Surat wash-shamsi wa duhaha. Duhaha daw'uha idha talaha tabi'aha, wa tahaha dahaha, dassaha aghwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, arrafaha ash-shaqa'a was sa'ada, wa la yakhafu uqbaha uqba ahadin. Wa qala Mujahid bi taghwaha bi ma'asiha. Wash-shamsi wa duhaha ita ma yar Makka ce. Wash-shamsi wa duhaha ayoyinta guda 15. Ayoyinta guda 15. Allah ya yi rantsuwa da rana da kuma haskenta da halittansa ne tabaraka wa ta'ala. Daw'uha idza talaha tabi'aha, kalmar talaha, wa shamsu wa duhaha wal qamar idza talaha, ga hasken rana, ina kuma rantsuwa da wata idan ya bi rana. In wata ya tafi rana sai ta zo, in wata ya tafi sai rana ta zo. Fitowar rana da faduwarta. Sai tahaha ana nufin dahaha. Wal arda ba'da zalika dahaha, dassaha, aghwaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya sanar da ya kimtsa wa dan adam ash-shaqa'a was sa'ada, ko dai mutum ya zama dan wuta ko ya zama dan aljanna. Bi tagwaha, tagwaha ana nufin sabon Allah. Wala yakhafu uqbaha, ƙarshen sura kenan. Allah baya jin tsoron uqba ahadin, wai wani abu da wani zai biyo daga baya bibiya, ko dan an yi masa wani abu ya ce zai daga zance ko wani abu. Baya jin tsoron duk abin da zai biyo baya da in yayi tabaraka wa ta'ala. Ai an fi ƙarfinka ne ko kuma kana da rauni za ka yi tunanin wani abu ya faru. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا هشام عن أبيه أنه أخبره عبد الله بن زمعة أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب وذكر الناقة والذي عقر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذ انبعث أشقاها انبعث لها رجل عزيز عارم منيع في رهطه مثل أبي زمعة، وذكر النساء أو ذكر النساء، فقال: يعمد أحدكم يجلد امرأته جلد العبد فلعله يضاجعها من آخر يومه. ثم وعظهم في ضحكهم من الضرطة وقال: لم يضحك أحدكم مما يفعل. وقال أبو معاوية: حدثنا هشام عن أبيه عن عبد الله بن زمعة قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل أبي زمعة عم الزبير بن العوام. موسى ابن إسماعيل شيني التبوذكي daga Wuhaib ibn Khalid, Wuhaib ibn Khalid. Hisham daga babansa Hisham bin Urwa ne, daga babansa shine Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Abdullahi bin Zam'a sai yake cewa annahu akbarahu Abdullahi ibn Zam'a. Yawa Abdullahi ibn Zam'a ya bashi labari, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi yana yin huɗuba, yana wa'azi, a ciki ya ambaci taguwa. Wannan taguwa zakaran naqata, wannan taguwar ita ce taguwar Salihu, naqatu Salih, taguwar Annabi Salih. Wallazi aqaraha, da kuma wanda ya soke wannan taguwa din, wani mara albarka da ya soke taguwar annabin Allah, shine Quddar ibn Salif. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Allah ya ce idin ba'atha ashqaha, in ba'asa ana nufin qama, sai ga shaki a cikin mutanensa ya miƙe. Qama laha rajulun aziz, babba ne, shadid, qawi, Arim, in an ce arim ana nufin jabberi, mai wahalan sha'ani, mufsid, khabis, shine arim. Maniyafa, mai ƙarfi, wanda zumana'a, yana da kariya saboda ƙarfinsa. Fi rahatin, a cikin mutanensa, irin annabi ya ce mislu Abi Zama'a, kamar Abu Zama'a. Ya ba da misali ne akan wancan mutumin Abu Zama'a, kakan Abdullahi bin Zama'a almaskur kenan. Wa zakara, to amma dan Allah ya yi bayani akan shakiyancin da wannan mutumi da girmansa da matsayinsa cikin mutanen Annabi Salihu ya tashi. Allah ya ce naqatullahi naqatullahi wa suqiyaha, ku kula da wannan taguwa ta Allah, ku shayar da ita. Shi kuma ka duba, Allah ya ce a kula da ita, a shayar da shi, kuma sai ya tashi sai ya je ya kashe taguwar. Taguwar da Allah ya ce a tsare a kula da ita, shi kuma ikatta idan ba a sa ashkaha. To wannan laifi ne, fito na fito ne da Allah. To sai kuma manzon Allah ya yi magana akan kulawa da mata, shine a cikin wa'azin kenan, a cikin hudubar tasa. In ce yanzu ɗayan ku zai zo yana bugun iyalinsa, wannan kuma laifi ne akan dukan mace. Ita mata da kake gani, ya amilu ahadukum, mutum ya daki mace, abin ba yarka ba ce, yar wani ne, kuma hidima take maka, ka zo ka dake ta kuma ka neme ta. Wannan ya saba shari'a. Duk musulmin da yake ɗaukan hannu ya daki matarsa ba mutumin kirki ba ne. Kuma laifi ne. In mutum ya maka laifi, ɗanka ne kake da daman ka dake shi don ka haife shi, amma wannan ba haifanta kai wayi. Kuma duk wanda ya daki yar wani sai an daki tasa. Ba za ka zauna da ita ba, sallame ta. Ba akwai saki ba? Akwai abubuwa da yawa da za ka mutum ka ladabtar da shi ai. Wallahi idan ana ba ku labarin abin da wasu mazajen suke a gidansu, kare ba zai ci abin da suke a bai kare, ƙazantar ta isa. Akwai wani kes ɗin da aka kawo min kwanaki. Kun ga ƙafa haka? Kun ga nan? Haka ya ɗora ƙafar matarsa tsakanin can da can, ya samu gora idda kinan gurin sai da ya karya gurin. Shi wannan mahaukaci ne komi? Ya ɓallata kuma ya ce karki yadda ki ce dukanki ne. Baiwar Allah da ta je tsoro sai ta ce karyewa ta yi, faɗuwa ce ta karye. Na daɗe ban ji rashin hankali irin wannan abun ba. Ɗan uwanta ne shaƙiƙin ta ya zo yake gaya mini, wai yana neman shawara. Na ce yanzu wannan abun da aka maka yi ka je gurin wani malami ka nemi shawara, ya za a yi? Wai a ci gaba da zaman auren ko yaya? Na ce bayan wannan abin haka aka yi ce wallahi tallahi malam. Malam, wasu mutanen ma mahaukata ne. Allah, wallahi wani za gan shi yana tafiya kamar mai hankali, dan yayi wanka ya sa riga, akwai mahaukata. Akwai mahaukata. Allah, wata mu'amalar da wasu suke wa matansu ba su da hankali. Yanzu ko yadda ka haifa ne, ya da ka haife ta ka kula da ita, ka zo kai mata wannan abu. To akwai su babarkate, akwai wanda ya sumar, yayi ta duka sai da ya sumar da ita, ya ga ta daina motsi. Wallahi tallahi akwai wanda ta ce idan ya zo dukanta haka yake kwantar da ita, kaga gwiwarsa haka sai kafa ya danne kirjinta da gwiwarsa ita daka. Akwai wanda tana da tsohon ciki, ya ce sai ta masa wanki, Kafin ya je ya dawo daga kasuwa ta wanke mai kaya ta goge. Ta ce, baban Ummi, wallahi ba zan iya wanke ba, ciki na yayi nauyin, ba zan iya sunkuya na wanke ba. Yace ba za ki ba? Yace wallahi sai kin wanke kayan nan. Irin waɗannan bayanan ba su da daɗin ji, shi yasa kake ganin Turawa wasu suke zagin addini, suke wulaƙanta musulmi, suna cewa ana slavery a gidan musulmi, bautar da mutum. Ya tafi haka ta ɗauki kayan, matar Bahaushe kenan, ta kira almajiri ta bashi wani abu ya wanke, ta ce kai maza maza ka goge kafin baban wane ya dawo. Aka wanke mai, tunda ya kafa doka ce kafin ya dawo a wanke a goge. Shi da yake banza ne, kasuwar da yake zuwa, kuɗin da yake samu, bai samu kuɗin da zai wanke rigarsa ba. Ba cewa ne kar ta wanke masa ba, inda zaman lafiya da wani abu ba laifi ba ne. Ya je ya dawo ya ga kayan, ya ce shegu mata kenan, ce mata kenan, yana irin dariya ta wulakanci, wai mata shegu. Ya ce da kika ce ba za ki yi ba. Ta ce ai ba ni ne ba, almajiri na sa. Ya ce oh, baki yin ba kenan. Ya rinka casa ta, duk da ta ba da almajiri ya wanke ya goge, sai da ya mata shegen duka. Wannan wani babban malami ne a garin nan, ni da shi yake gaya mun, babban malami shahararre. Shi malam, na ji kana wa'azi akan abin da yake faruwa a gidan mutane. Ce to ni ma bari in gaya ma kes ɗin da aka kawo.
Dama ba hadafinsa wankin ba, hadafinsa ya zalunce ta.
Zalunci. To malam, zalunci da ake yi wa mata baya lissafuwa duk a cikin gidajen musulmi. Kuma su iyaye da abin da ya faru, ki haƙuri, ki haƙuri, ai haƙuri, kullum ai haƙuri, saboda ba a san mutuwan aure. Wasu kuma lalacewa ne, 'ya'yan gani suke kamar neman kai ake da su, kar ta dawo maka gida, to ya za ka yi, ba 'yarka ba ce? Ku ta zama a gidan, Allah ne baka arzikinka ne, ba ta samu miji ba ta zama har Allah ya kawo. In ta mutu haka, to in ma kai ne ka mutu, ki zauna. Ba zan zo in haife ki in jefar da ke a titi kuma ina bakin ciki kina zaune a gidana ba, me a ciki? To wai wasu wai ta dawo masa gida ta zauna masa, ya yadda ya barta a cikin duk azabar da za ta sha. To shi yasa ina ganin nan gaba ya kamata duk wanda zai yi aure a kai shi asibiti likita a gwada kwakwalwarsa. Allah Allah, a rinka zuwa da satifiket ɗin gwajin ƙwaƙwalwa, lafiyarsa kalau, kafin a ɗauki 'yar mutane a bashi. Allah, abun ba bai da daɗi ba. Allah, an gaya muku labarin bai da daɗi. Ai wasu ku, yawancin ku ba ku da aure, ba ku san me yake faruwa ba ne. Akwai marasa kirki, za ka ga mutum kamar mutumin arziki amma cikakken ɗan banza ne. Wallahi wallahi na san abin da ba ku sani ba a wannan babin, na sani. Kullum ne kuma. Kuma gashi annabi ya magana, ya ce tun a lokacin sahabbai, yaya ɗayan ku zai zo yana dukan matarsa duka wannan? Akwai wanda ta ce in ya zo dukan ɗaure ta iki, sai ya ɗaure ta tamau, ya tabbatar ta ɗauru, sai ya fara duka. Ba ta da hannun ma da za ta kai kariya. Yanzu wannan yana da hankali? Kuma yanzu wannan ya cancanta a bashi? Sai mutum ya zo ya daki mace, daki mace, in auren ya mutu sai wani makoci ya ce Alhaji rabu da su, ga 'yata nan zo ka nema. Ba wuce kenan, ba hankali. Wallahi abincin wani gubar wani. Na'am?
Don Allah ya haƙuri faɗi wani kisa da ya faru a masallaci ne.
Na'am.
Da daɗewa. Wallahi yarinya ta shiga gidana, wannan gidan, gidanka inda kake.
Eh.
Sai wani biyo ta daga nan.
Yarinya ta shiga sai wani ya biyo ta.
Eh, ya ce masa, ya ce min da Allah wannan mata aure ce.
Ya ce mata aure ce?
Ko bazawara.
Ko bazawara?
Ya ce bazawara ce.
Bazawara ce.
Eh, to yayi ta bi har ya aure ta.
Ma'ana ta hanyar ka kenan ya bi har ya aure ta.
Ayo, yo malam, hanyar ka ne mutum da gidanka ta shiga.
Tambaya dai kawai yayi.
Ai okay, to.
Da ya aure ta.
Ka ya kauce ke. Eh.
Da wallahi tun lokacin jib sai wani da wani.
Ma'ana sai da ya aure ta
Sai ya aure ta. An wani babban mai kuɗi ne a nan.
Attajiri.
Ba na son faɗi sunan.
Eh.
Ashe shi da rana ga gemu, ga zalan, ga kowa, ga komai.
Ga gemu, ga kayan gemu ya tara.
Da rana mai hankali ne.
Da rana yana da hankali, amma in dare sai ya haukace.
Dare tsirara yake yi gaba ɗaya ta yawo a gida.
To, ban gane ba fa.
Kai ko uwar shi gaba ɗaya. Yawo a cikin
Wai ita matar ce ta faɗa?
Ta kawo ƙara waje na kuma.
Malam, ka ji wani mutum ne ya zo ya nemi aure, shi fa wannan akansa abin ya faru. Ma'ana ba yarsa ba ce, amma dai yar uwa ce. Mutum mai kamala, wato yana so buga mana misalin cewa ganin mutum ya zo maka haka da kamala da cika ba shi ke nuna cewa cikakken mutum ne 100% ba. Wallahi ku rinƙa bincike. Ya ce gashi aka ba shi ga wadata kuma ga kamala ga abubuwa, gemu sosai. Na san mun ga gemu sai a ce a dan uwa ne. Akwai wasu masu gemu ba su da albarka, ba kirki ba ne da su. Gemun kurin ya bar shi ne kawai. Matar take cewa ashe wai da rana ne yake da hankali, in dare yayi sai ya ji gidir ya tsirara ita yawo a gida. Ni ban gane wannan magana ba, malam.
Malam, haka yadda na gaya maka.
Haka yake shi kuma?
Haka yake.
To tsafi yake komi?
Bai da hankali.
Oke.
Malam, kai ma ka san shi, shikenan ba zan faɗa.
La hawla wala quwwata illa billah. To yanzu kaga wannan matsalar, malam. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. To amma kai
Ɗalibin ka ne.
Eh, wato ka rama ne kenan. Wato ka gane muhallin shahid, malam? In dan ka ga mutum ne a bakin titi haka gan shi, a wannan ai kamili ne, kaza kaza. To shi wannan ga kissar da ta faru, shi ya santa. Ma aje wannan zan ce. Aje wannan zan ce. Matar ta ce idan dare yayi sai yayi tsirara ita yawo a cikin gida. Kaga a titi an gan shi an bashi ya. Ga mota har da jeep yana hawa, amma in dare sai da mahaukaci. To yanzu kaga wannan, waye ya isa maka bayanin haƙiƙanin yanayinsa da ɗabi'arsa? Sai matar da ta aure shi. Kuma yanzu idan ta koma gida ta ce ita ba ta son auren nan, ka san me iyaye ce? Ba ki da hankali, kin rasa ci ne, kin rasa sha, ga babban gida, ga mota mai gida, ga kaza, tashi ki tafi. Wallahi haka iyaye suke, ba sa tsayawa ma su saurari 'ya'yansu. Kuma wasu 'ya'yan suna jin kunya, ba za su iya ubansu ko uwarsu magana ba. Ni ban san iya adadin matan da suke kira na ni su taimun bayani. Nace to ki gaya ba. Ta ce wallahi malam ba zan iya ba. Nace ki gaya ma fi. Ta ce malam wallahi ba zan iya ba. Ta nace to ni yanzu da ki gaya min ya za a yi? Ni dai malam na gaya ma, ni ka taimake ni. Mata kenan. To da yawa akwai 'ya'yanmu da ba sa iya yi mana bayanin larurarsu ta gida. To wai sai uba ya zo ya toshe ƙofa ya ce ‘yarsa ba za ta yi mai bayani ba. Ba ta dama. Wance zo ki bayani me ya faru, kar ki ɓoye, faɗi kawai. Akwai matsalar da in an gaya maka ba za ma ka bari ma ta koma gidan ba, sai dai ka tura a kori kura a ɗebo kayanta. Allah ya saka maka da alkhairi. To waɗannan abubuwan suna nan suna faruwa. Ka ji wannan? Akwai wadda ta ce min mijin, ta ce malam matsafi ne. Ta ce wallahi malam tsafi yake da ni in dare ya yi. Ta ce ni na ɗauka wani abu ne na neman tsari. Ta ce in dare ina kwance a gado na, ta ce sai dai ya ɗauko ƙwarya ya ɗora. Na ce ƙwarya a kan gado kuma da ruwa mai gida, me za a yi da ƙwarya? Ba na ce ki zauna ba. Sai ya ɗauko ƙwarya sai ya ajiye, sai ya ɗauko izga sai ya ajiye. Yi ta kiran aljanu, yi ta kiran aljanu. Ta ce ni dai ina kwance. Ta ce malam wallahi ba zan iya wannan abun ba. Tsafi yake yi da ni, tsafi. Tsafi.
To yanzu kai Fathul Bari, wani hukunci za ka tambaya kai ma? Ta aure mahaukaci ke ka tambayi hukunci? Ku kashe aure ka. Tabɗi. Ai bai zai ba. Wato ana so a nuna maka, kaga matan nan da kake gani su akwai abubuwa da yawa suna ɓoyewa. Wannan iya dabbanci da rashin hankali. Mutum ita hauka ka ɗauka mai hankali ne. Wasu kuma wannan tsafi ne.
Malam, ta haihu kuma.
A hakan.
Ta samu ɗa namiji, aka raba auren da yake ubansa.
Ta haƙura sai da ta haihu a hakan.
Ɗan zaman da suka yi kawai.
Ɗan zaman da suka yi Allah ya ƙaddara.
Ƙwarai da gaske. Wata rana na haɗu da yaron ma ya kamata in kawo maka shi.
A malam, ni fa lamarin nan naka kuma. Allah shiryar, Allah shiryar, Allah. Wasu tsafi ne suke malam, wasu sihiri ne. Bokan ne zai bashi ce ka yi wa matarka kaza, ka rinƙa yin kaza, ka yi wa matarka kaza, ka yi. Wannan duk ba abun mamaki ba ne. Akwai mutumin da wani yake cewa Alhaji wani yana da wani kangonsa a cikin unguwa, babban kango. Wata ran yara suna irin bol ɗin dare, na san a wata unguwan yara suna bol ɗin dare, 12n dare suna bol, ƙarfe 1 suna bol. Pap, wani ya buga bol sai ta fada kango. Irin yaran nan kawai wani pap ya ce bari in ɗauko ta. Kurin ya haura kangon, iya dirƙa, sai ya ga mai kangon tsirara, iya ta ɗawafi, iya ta ɗawafi. Ba ya ce wayyo Allah, ya ce kai ɗaya ɗauki bal ɗinka kama hanya ka fita. Ka san yaro da sa ido, abin ya ce aljani ne menene. Wata rana kuma sai ya zo ya daɗa duba, sai ya tarar da mutumin nan ashe kullun dare yana zuwa wannan, kuma babban mutum attajiri. Kaga wannan da haka suke tara kuɗin. An ba shi ne tsafi, an ce masa kuɗin da yake da shi zai riƙe kuɗin ne saboda wannan abun zai samu kuɗin da yawansu fa. Wallahi al'azim wala sai sun yi tsafi suke samun kuɗin, kuma za ku zo ku yi sallah da su a masallaci. Ba abu mai daɗi irin zama a makaranta. Mutum ya rinka zama a makaranta. Kun ga ɗan zaman karatun nan kuna ji kuna kanku yana wayewa ne. Kaga duk abin da aka faɗa kai ba za kai ba, kuma duk wanda ka ji yana yi za ka gyara masa. To akwai dinkim wanda bai taɓa zuwa ma ya ji wa'azin ba, baya kuma saurara, ita hauka. Wataƙila ya zo ya tara 'ya'ya, kaga tarin iyali, amma mahaukaci ne. Manzon Allah ya zarga dangane da irin wannan ɗabi'a, ya musu wa'azi, ya ce akwai masu zuwa suna in an yi tusa suna dariya. Darda min ad-dardati, wa qala lima yadhaku ahadukum mimma yaf'alu. Wannan a jahiliya, abin da suke a lokacin jahiliya, sai mutum sai ya zo sai ya buɗe duburarsa sai ya tusa put, sai su fashe da dariya, su ta dariya. Shine annabi yake cewa, yana gaya wa sahabbai, me yasa ɗayan ku zai zo ya aikata irin wannan abin da ya aikata kuma yana yin dariya? Kaga wannan mu ma ai muna yi. To fi'il ne na jahiliya, aiki ne na 'yan jahiliya. Thumma wa'adahum fi dhahikihim min ad-dartati wa qala lima yadhaku ahadukum mimma yaf'alu. Sun kasance idan a jahiliya wani ya zo kawai cikin mutane fa ba zai ɓoye ba, sai ya sake ta tas, sai ta fito, duk sai a fashe da dariya. To shi na annabi ya ce kar ku yi haka ku musulmi. Wa qala Abu Muawiya haddathana Hisham an abihi an Abdullah bin Zam'a an Nabi sallallahu alaihi wasallam masla Abi Zam'ata ammu Az-Zubair ibn al-Awwam. To shine wannan hadisin da malam ya kawo a wannan sura. Gobe sai mu tashi wallahi idza yaksha insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.